Jama'a, assalamu alaikum. Prime Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sha alwashin ci gaba da yaƙin da ƙasar ke yi da Hamas, yana mai cewa har sai sun yi galaba kafin su dakata, yayin da dakarun ƙasar ke ci gaba da kai hare-hare a yankin Gaza a jajiberin da yaƙin ya cika kwana 100 da barkewa. Wannan sabon yaƙi ya faro ne tun bayan hari da Hamas ta kai a kudancin Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoban bara, wanda ya kasance mafi muni a tarihin ƙasar. Sama da mutum 1,200 harin na Hamas ya halaka, yayin da hare-haren martani da Isra'ila ta kai a Gaza ya halaka kusan mutum 24,000, wanda wannan shine kaso ɗaya na adadin al'ummar Falasɗinawa a yankin. A gefe guda kuma, dubban mutane ne suka fara gangami a Tel Aviv, babban birnin ƙasar ta Isra'ila, a daren Asabar. Suna kira ga gwamnatin Isra'ila da ta dawo musu da mutanen da aka yi garkuwa da su, yayin da suka cika kwana 100 a hannun Hamas. Shugabanni daga ƙasashen duniya na ci gaba da yin tsokaci bayan da ɗan takarar jam'iyyar mai mulki ta DPP Lai Ching-te ya lashe zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a ranar Asabar a Taiwan. Jam'iyyar ta DPP na ɗabbaka ƙidar ware kanta daga China da kuma yin watsi da ikirarin da hukumomin Beijing ke yi na mallakar yankin. Cikin wata sanarwa da ofishinta a Taiwan ya fitar, China ta ce nasarar Lai ba za ta sauya alaƙar da ke tsakanin China da Taiwan ba. Sanarwar ta ƙara da cewa sakamakon zaɓen ya nuna cewa nasarar da jam'iyyar ta DPP ta samu bata nuna cewa tana da goyon bayan ɗaukacin al'ummar tsibirin na Taiwan ba. A nashi tsokacin, shugaban Amurka Joe Biden, tun gabanin a buɗe rumfunan zaɓe, ya yi gargaɗi ga masu ƙoƙarin yin katsalandan a zaɓen. Tsohon Firaministan Birtaniya David Cameron ya miƙa saƙon taya murna ga Lai, yana mai fatan Taiwan da China za su yi ƙoƙari su bi tafarkin sasanta bambancin da ke tsakaninsu. Kamfanin dillancin labarai na AP ya rawaito cewa jama'a da dama sun ɓarke da murna a Taipei bayan da aka sanar da Lai a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Prime Ministan Japan Fumio Kishida ya kai ziyara a yankin arewacin tsakiyar ƙasar a karan farko bayan mummunar girgizar ƙasar da ta auku a ranar 1 ga watan Janairu. Ziyarar ta Kishida na da alaƙa da koken da ake yi na tafiyar hawainiya da aikin ba da agaji ke yi da kuma yaduwar cututtuka a sansanonin da masu gudun hijira ke zaune. Girgizar mai ƙarfin maki 7.6 ta halaka mutum 220, sannan mutum 26 sun ɓata, yayin da ta jikkata wasu ɗaruruwa. Sama da mutum 20,000, mafi akasarin waɗanda gidajensu suka lalace, na neman mafaka a makarantu da cibiyoyi 400, a cewar hukumar kiyaye haɗura. Lalacewar da hanyoyi suka yi sanadiyar wannan ibtila'i ta kawo cikas ga ayyukan ceto, ko da ke yawancin kayayyakin tallafi da aka aika yankin ya kai ga wasu mabukata, yayin da wasu ɗaruruwa ke korafin rashin samun tallafin. Girgizar ƙasar ta fi shafar garuruwan Noto, Wajima da Suzu, waɗanda rabin mazauna waɗannan yankuna dattawa ne, lamarin da ke ƙara jefa lafiyarsu cikin haɗari. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To, nan ba da jimawa Mahmud zai sake dawo mana da ƙarashin labaran duniyar, amma kafin nan za mu buɗe taskar rahotanninmu. Masana tsaro a Najeriya sun fara tsokaci kan jiragen yaƙi na zamani 12 da Najeriya za ta siya daga ƙasar Rasha a ƙoƙarinta na ci gaba da tunkara ƙalubalen tsaro da yaƙin ya ƙi ci ya cinyewa. Daga Abuja ga rahoton Hassan Maina Kaina.
Gwamnatin da ta gabata ne dai ta sanya hannu da ƙasar Rasha akan yarjejeniyar samarwa Najeriya jiragen yaƙi masu saukar ungulu na zamani 'yan yayi samfurin Mi-35 guda 12. An cimma hakan ne a matsayin wani ɓangare na yarjejeniyar haɗin kai tsakanin Rasha da Afirka a ƙoƙarin da Moscow ke yi na ƙara ingizanta a ƙasashen Afirka. A cewar tsohon soja da ya taka rawa a rundunar Majalisar Ɗinkin Duniya Garus Gololo, samarwa Najeriya waɗannan jiragen yaƙi tamkar zani ne ta tadda muje.
Jiragen da ake so a saya daga Russia din, jiragen za su yi aiki sosai sosai a Najeriya, kuma daga ƙasa kamar Najeriya wannan jiragen aka sayo su zai taimaka muna kan kallafa wannan mugaye din, saboda jirgi din yana da in tashinsa daban ne da wasu jirage din, kuma me ɗinsa wanda aka yi shi in daban ne.
Kasan Russia su yanda suke jiragen su da kansu suke jiragen su kuma su gwada shi tukun a kasan kamin ka saya ka tafi, saboda na je wajen na gani.
Ganin kuma cewar Najeriya ta kwalla faranta akan waɗannan jiragen yaƙi na Mi-35, to shin ko menene inganci da muhimmancin su, musamman ganin irin fafatawar da Najeriya ke yi da 'yan ta'adda da kuma 'yan bindiga a sassa daban-daban na ƙasar? Tambayar kenan da na yi wa Hafsa mai ritaya a rundunar sojin saman Najeriya, Wing Commander Musa Isa Salman.
Shi wannan jirgi masu saukan angulu su ne ya kamata daman ainihin irin jiragen da ya kamata a yi wannan yaƙi da su na yaƙin sunkuru. Kamar yadda muka sani a baya, irin waɗannan jiragen sun yi hoɓɓasa a fagen fama domin suna da capability, za a iya zuwa da su a ga inda waɗannan 'yan ta'addan suke kuma a bi su, za su iya ɗaukan dakare zuwa inda ake son su sauka saboda abin da ake cewa quick response. Kuma daman dai su wa'annan irin wa'annan jiragen an kera su ne musamman don irin wa'annan yaƙin na sunkuru ko kuma irin yaƙin da Najeriya ta samu kanta a ciki. Saboda haka abun murna ne, kowane aiki yana da nashi kayan aiki. Yakin sunkuru tun daga irin yaƙin da Amerika ta yi a Vietnam da ma na baya ya nuna cewa abin da ya dace na makamin da ya kamata a amfani da shi irin wannan shine wannan yaƙi, wato jirgi mai sauka angulu.
Daga bisani Garus Gololo ya sake jaddada muhimmancin jiragen yaƙin ga Najeriya.
Sayan wannan jirgi ɗin nan muhimmi ne sosai a wajen Najeriya, kuma jirgin nasu zai iya amfani a ƙasar Najeriya tere din kamar na Maiduguri din ko na Zamfara ko na Niger ɗin nan, saboda wannan dufu-dufu din dama shi ya saba, dama wajen su suna da forest, so zai taimaka mana sosai akan wannan yaƙin da 'yan ta'addan nan.
Yanzu dai abin jira gani shine irin tasiri ko akasin haka da waɗannan jirage za su yi idan an kawo su. Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka daga Abuja, Nigeria.
A gaida Hassan Maina Kaina. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Mahmud ya dawo don mana da ƙarashin labaran duniyar.
Wani ramin haƙar ma'adinai da mutane ke haƙa ba bisa ƙa'ida ba ya halaka mutum 22 a arewacin Tanzania bayan da ya rufta. Wani babban jami'in gwamnatin ƙasar ne ya bayyana haka a ranar Lahadi bayan ruwan sama da aka tafka, kamar da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito. Lamarin ya faru ne da sanyin safiyar ranar Asabar a yankin da ake kira Simiyu, bayan da wasu mutane masu shekaru 24 zuwa 38 suke haƙar ma'adinai a yankin wanda hukumomi suka haramta yin aiki a wurin. Kwamishina a gundumar Samun Simalange ya faɗa wa Reuters cewa mutanen sun ɗunguma zuwa yankin ne bayan da suka gano akwai ma'adinai gabanin gwamnati ta ba da izinin fara aiki a yankin. Ya ƙara da cewa tun daga ranar Juma'a mutanen suka fara haƙar ma'adinan, amma sai a ranar Asabar wani yankin ramin da suke ciki ya rufta ya rufe su baki ɗaya. Wani aman wutar dutse da ya auku a kudu maso yammacin ƙasar Iceland a karo na biyu cikin ƙasa da wata guda ya kurara zuwa wata unguwa da ke kusa da dutsen. Lamarin ya faru ne a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na safe agogon yankin, bayan wata girgizar ƙasa da aka yi a garin da ake kira Grindavik, a cewar hukumar kula da yanayi a ƙasar ta Iceland. A watan Nuwamba aka taɓa kwashe mazauna wannan yanki aka kai su wani matsuguni inda suka zauna har tsawon makonni 6 bayan wasu jerin girgizar ƙasa da aka fuskanta, inda daga baya kuma wannan ibtila'i na aman wutar dutse ya auku. Lokaci mafi muni da irin wannan haɗarin ya faru shine a shekarar 2010, inda hayakin tokar da duwatsun suka fitar ya kai ga hana zirga-zirgar jiragen sama a sararin samaniyar yankin nahiyar Turai.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Hare-haren da mayaƙan Huti ke kaiwa jiragen ruwa na kasuwanci a yankin tekun Maliya na shafar sha'anin kasuwanci a wasu sassan duniya, a cewar masana. Lamarin da ya sa Amurka da ƙawayenta suke ɗaukan matakin soji akan mayaƙan na Huti, waɗanda suka ce suna kaikaitar jiragen ruwa da suke nufar Isra'ila ne. Ko ta yaya wannan al'amari zai iya shafar nahiyar Afirka? Tambayar kenan da Mahmud Lalo ya yi wa masanin tattalin arziki Yushau Aliyu, wanda ya fara da bayani kan muhimmancin wannan yaƙi na teku da jiragen ke ratsawa.
Malam Mahmud, wannan mashigi wanda ya raba daular Larabawa da ƙasashen Afirka, wanda kuma yana da mahimmanci sosai wajen kasuwancin duniya ta ruwa, wanda kuma ya daɗe yana ba da gudunmuwa na rarraba kayayyaki da suka hada da hatsi da mai da gas da sauran kayayyakin more rayuwa, wanda kuma ya kai kusan kashi 12% na kasuwancin da ake a duniya, zai yi ta'adi sosai matattalin arzikin duniya.
To kamar wani irin tasiri waɗannan hare-hare za su yi ga tattalin arzikin ƙasashen nahiyar Afirka, duba da cewa akwai kwantenoni ɗauke da kayayyaki da ake kaiwa nahiyar?
Farko, za a ɗauki dogon lokaci kafin abubuwan da za a samar ma kasuwa ta same su. Na biyu kuma, zai sake shafan abinci wanda ƙasar Afirka, musamman Jaziratul Arab, ƙasashen da suka hada da su Egypt da sauransu, wanda suka mai da kasuwancinsu ta yankin daular Turawa, wato Europe, wanda kuma ake ɗauko waɗannan abinci. Shi ma wannan tsaiko zai haifar da canje-canjen farashi, zai kuma haifar da wasu sababbin rigingimu, sannan kuma zai daɗa ta'azzara ƙarancin abinci, musamman ga nahiyar Afirka wacce ta dogara sosai wajen samu wasu abubuwa da suke gina tattalin arzikinsu, ko dai ta man fetur ko kuma ta tataccen man fetur, kai har da abinci, musamman ma alkama wacce take da asali a ƙasar Ukraine da Rasha, wanda su ma suna yaƙi, wanda kuma ake ci gaba da samun matsaloli a farashin.
Wasu za su iya cewa menene kamar dalilin da ya sa waɗannan mayaka na Houthi da ake zargi suke kai wa jiragen 'yan kasuwar hari?
Wannan hare-hare da 'yan Huti suke kaiwa ta ruwa yana da alaƙa da wannan rigima da ke faruwa tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙungiyar Hamas, wanda su ma wasu abokai ne na waɗannan ƙungiya ta Huti, waɗanda su ma suna neman su taka nasu irin rawan ko kuma suna da burin cimma wasu nasabobi da suka sa a gaba. Amma a zahiri, da su ɗin da abin da muke fitarwa ta wannan yankin da abin da ake shigo da shi, duk farashin shi zai canza, wanda kuma zai shafi a bunƙasan tattalin arziki na duniya gaba ɗaya, musamman kuma ƙasashen Afirka wanda suka dogara wajen fitar da kayayyakin da suka samar daga nau'in gonaki ko kuma ma'adinai, da kuma samun kayayyakin da ake shigo da su da ya hada da abinci da kuma wasu abubuwa da ke gina tattalin arzikinsu. Saboda haka lallai akwai matsaloli masu girma wanda suka ta'allaka da wannan rigima da ake yi, kuma wanda zai shafi tattalin arzikin mutane.
To Malam Shehu, ina mafita ga wannan matsala ta fuskar kasuwanci, musamman ga ƙasashen nahiyar Afirka da ake hasashen su ma abin zai shafa, duk da cewa dai Amurka da wasu ƙasashen Turai suna yakar waɗannan masu kai hari a tekun?
Wato Malam Mahmud, ƙasashen Afirka abin da za su yi su fita daga cikin waɗannan damuwoyi shine su inganta kasuwanci tsakaninsu, kamar yadda suka shiga yarjejeniya na Africa Continental Free Trade Agreement. A zauna, in abinci ne za a samar a Afirka, akwai yanayin da za a samar da shi. Idan masana'antu ne za a samar da abubuwan da za a gina tattalin arzikin ƙasa, akwai shi. In ilimi ne, akwai shi. Saboda haka dole ne ƙasashen Afirka su dawo su rage rigingimu da ke tsakanin su, su samar da zaman lafiya ma ita kanta nahiyar, sannan kuma a samar da bunƙasar tattalin arzikin ƙasa wanda zai dogara da 'yan Afirka da kasuwanci tsakaninsu da kuma ci gaban kimiyya tsakaninsu.
Masanin tattalin arziki Yushau Aliyu kenan a hirarsa da Mahmud Lalo. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya samun tashar ta VOA Africa akan mita 102.5. Haka kuma ko da yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com domin samun labarai da dumudumin su. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba.
Masu sauraro, sallama a gare ku tare da fatan ana cikin ƙoshin lafiya. Halima Abdulrauf ce ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin Matasa a Duniyar Gizo. Shirin da ke taɓo duk batutuwa da suka jibanci mu'amalar matasa da kafofin na yanar gizo.
Shirin ga gasa, maza da yan mata kan ku zan yi casa har da matan gidan ba ba sa ba.
A cikin shirin na wannan lokaci za mu tattauna da wata matashiya da ta kware a wajen ɗauka tare da wallafa bidiyoyin girke-girken zamani masu ilmantarwa a kafofin sada zumunta, wanda ke matsayin wani bangare na content creation a turanci, don ɗaukan darasi ga matasa kan yadda za su rika samun kuɗaɗen shiga da kafofinsu na yanar gizo. Content creation dai na nufin har hada fayafayen bidiyoyi, rubuce-rubucen ra'ayoyi, tallace-tallace da dai sauransu a kafofin sada zumunta. Yanzu lokaci yayi da za mu sada ku da matashiyar da ke amfani da kafofinta wajen ɗaukan ƙayatattun bidiyoyin ilmantarwa akan yadda matasa 'yan uwanta za su rika samun kuɗaɗen shiga, wacce za ta fara da gabatar da kanta da yadda ta fara ɗaukan bidiyoyin abinci.
Assalamu alaikum, sunana Maryam Sa'idu, wacce aka fi sani da Chef Ma a shafukan sada zumunta. Ni 'yar asalin Kontagora ce a jihar Niger, amma an haife ni a Katsina, kuma a Katsina na girma. Na yi karatu a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke a cikin jihar Katsina. Ni ma abociyar son duk wani abu da ya ƙunshi abinci ne, sai na fara da siyar da samosa a jami'a wanda na koya a wurin antina, wato Anti Murja. Da wannan kuɗin da nake samu idan na siyar, shi nake siyan data, sannan har ma in siya ingredients, abubuwan da nake bukata wanda zan dafa in ɗauka bidiyo, kuma sannan in wallafa shi a shafukan sada zumunta. So daga nan dai sai na ɗauka passion na ɗaukan abinci, sai duk lokacin da na dafa wani abinci ina ɗauka ina ɗan sakawa haka a shafin. So sai Instagram suna man suggesting ɗin irin mutane waɗanda suke yin shigen abin da nake yi. So daga nan sai na ɗauka inspiration a wani peji da na gani mai suna Kiki Foodies da Diary of a Kitchen Lover. So gaskiya tun daga nan sai na zo ina bidiyo na abinci, ni ma ina sakawa, ko dai a lokacin ban wani kware ba, to amma dai alhamdulillahi kaɗan kaɗan dai ina ta yi ina ta yi har na zo na zamana a haka.
Shin akwai wani aikin da kika taɓa yi da ya ƙara miki ƙarfin gwiwa ci gaba da wannan sana'ar taki?
So kawai wata rana dai ina zaune sai wani kamfani ya kira ni cewa suna so zan masa aiki, zan masu bidiyo da nake yi da product ɗinsu kenan, sannan kuma suna so in wallafa. So gaskiya a lokacin na ji daɗi sosai, saboda ina ga shine ma karo na na farko da aka fara cewa ok, ana son bidiyo ɗina, kuma sannan ana so a biya ni kuɗi in yi bidiyo kuma sannan in yi posting. So gaskiya daga nan dai haka na ci gaba da yi kaɗan kaɗan, tun da na yi ma wannan kamfanin sai su ma wasu suka yi ta zuwa kaɗan kaɗan dai, alhamdulillah har muka kai inda muke.
To, akasarin 'yan uwanki masu irin sana'ar da kike sun fi raja'a kan koyar da girke-girken zamani. Me yasa kika karkata ga bangaren ɗaukan bidiyoyi?
Gaskiya na fi mai da hankali akan koyarwa mutane da za su ɗauka bidiyoyi na abinci ko ma na menene, content creation kenan a general, yanda za su samu kuɗi da wannan, kuma sannan yanda za su samu followers. Akwai hanyoyi da dama da za ka samu kuɗi akan content creation wanda ba dole sai ma kamfani ya yi reaching ɗinka ba na suna so ka masa aiki, which is more popular. Na fi koya wannan bisa ga online cooking classes haka, wanda za a ringa koya mutane abinci da Ramadan ko kuma da sallah haka, a ce ku zo ku koya recipe, saboda ni ina ganin wannan already ina koya muku shi a peji na. Duk wani abincin da nake so ku iya ko nake so in sharing da ku, to already ina posting din shi a shafi na. To shi yasa gaskiya ban mai da hankali ba kuma ga wannan shafin na koya girke-girke. Na fi mai da hankali kan na koya wa mutane yadda za su ɗauka bidiyoyin su kamar yadda nake ɗauka bidiyoyi masu quality da dai sauransu. Kuma alhamdulillahi na samu karbuwa sosai har dai na wannan koyarwan ɗaukan content creation ɗin nan, saboda akalla na samu mutane sama da 150 waɗanda suka yi rijista suka koya wannan abun, kuma sun ji daɗi sosai, kuma ni ma na ji daɗi sosai, saboda kaga mutum ya ƙaru da kai, kuma mutane suna so su koya abu ba su samu opportunity na wanda zai koya musu ba. To sai ya zamana cewa ni ce wadda zan koya musu, kuma alhamdulillahi sun koya. Na kuma koya musu a harshen Hausa da kuma harshen Turanci, saboda ba na son ya zamana akwai dalilin da zai sa ka ce kana so ka koya abu amma ba za ka yi ba saboda bambantuwan harshe. Wannan sana'a ce wadda za ka yi ma a inda kake ko ma ina ka tsinci kanka.
Ya kuma batun kyautar giveaway kuma, shin akwai masu ɗaukan nauyi?
Batun giveaway kuma wannan abu ne wanda gaskiya yana ƙara maka followers, yana ƙara sa mutane kuma su ma su tsaya su jajirce a pejin ka. Even though ina amfani da su CTAs, wato kira zuwa ga aiki, ina amfani da su hook, so wannan giveaway din gaskiya yana taimakawa sosai, yana taimakawa mutane su makale a jikin peji na. Ni nake ɗaukan nauyin giveaway din da duk nake yi akan peji na, saboda Ina ganin shi akan hanya ce da zan giving back to community na, wato followers ina waɗanda suke bibiya na a shafuka na, saboda su suke bani wannan support ɗin da kuma engagement ɗin da nake samu, wanda har ma kamfani suke reaching ɗina suna so in musu aiki da sauransu. To maganan gaskiya, wannan yana daga cikin dalilin da yasa duk bayan ɗan lokaci nake ɗan yin wannan giveaway ɗin, saboda su ma su ji daɗi kuma sannan su ci gaba da bani wannan support ɗin da suke yi a shafina.
To yanzu menene burinki kan wannan sana'ar, kuma wanne tasiri kike son ki yi nan da 'yan shekaru?
Alhamdulillah, ina da burika ba ɗaya ba ba biyu ba, to amma dai zan yi emphasizing kan ina so ya zamana cewa ina cikin waɗanda za su taimaka wa 'yan uwana matasa domin su tashi su nema. Sannan kuma ina so na zamana cewa wata ficacciyar wadda idan ana maganar masu abinci da ke a arewa, to insha Allah aka juya za a ga sunana akan layi. So wannan shine. Ƙetare daga arewa kuma, ina so ya zamana ni ce wacce zan yi representing arewa baki ɗaya in dai ana maganan wato wallafa bidiyo na abinci a shafukan sada zumunta har dai YouTube. To insha Allahu ina gama mun kusa kai wannan matsayi.
Madalla, alƙalman ƙididdiga dai sun nuni da cewa matasan arewa, musamman mata, sun ƙara yunƙuro wajen neman kuɗaɗen shiga a bisa sana'o'in da suke yi a kafofin sada zumunta, lamarin da masana tattalin arziki ke ganin cewa zai ƙara rage matsalar zaman kashe wando tare da bunƙasa tattalin arzikin Najeriya. To masu sauraro, gabaki ɗaya kuma a nan za mu kawo ƙarshen shirin na wannan lokaci. Yanzu a madadin ma'aikata da mahukuntan Muryar Amurka, ni Halima Abdulrauf ke mana fatan alkhairi. Mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Bi salam.
Yawar kayan ba ta nan ba ta sake ba me yasa.
A gaida Halima Abdulrauf, yanzu kuma ga kaɗan daga cikin rayun da ku masu sauraro ku aiko mana ta hanyar imel. Jama'a, assalamu alaikum, ga kaɗan daga cikin sakonnin da ku aiko mana ta hanyar imel. Sakonmu na farko ya fito ne daga Lawal Sani na Kawu Daura, ya ce, "Assalamu alaikum Muryar Amurka, ku isar da sakona zuwa ga 'yan siyasar ƙasa ta Najeriya cewa su rinka tunawa da mutuwa yayin da suke kan kujerar mulki, domin ba dawwamammiya ba ce, kuma akwai hisabi bayan mutuwa." Sako na gaba ya fito ne daga Sama'ila Aganas Malam Fatori, mazaunin Difa a jamhuriyar Nijar, ya ce, "Salam VOA Hausa, hakika wannan hukunce-hukunce da kotun koli ta yanke kan zaɓukan jihohin Kano, Zamfara, Plateau, Lagos, Akwa Ibom da kuma Abia ya nuna cewa gaskiya an samu zaman lafiya da ma samun ɗorewar ƙarfin dimokuraɗiyyar ƙasarmu Najeriya. Allah ya tabbatar da yin adalcin waɗannan gwamnoni a jihohinsu." Assalamu alaikum VOA Hausa, muna lale marhabin da fara aiki a matatan man Dangote da ke Legas. Da fatar Allah ya sa haka ya zama sanadiyar saukar farashin man fetur a Najeriya. Sako daga Sani mai lange-lange Yalwa ya wuri. Sai sako daga Nazifi Ibrahim Rugan Malam Shagari da Ibrahim Ozil da Faruku Mahe Karuga Sokoto, suka ce muna taya waɗanda suka samu nasara a kotun kolin murna, da fatar za su mai da hankali wajen kawo dabaru waɗanda za su dawo da arewacin Najeriya cikin hayyacinsa, domin gaskiya yanzu yankin yana cikin ƙalubale kala-kala, musamman rashin tsaro da taɓarɓarewar tattalin arziki. Sako daga Jamila da Fatima ta Manzo Salatu 10 ga Annabi Rijau da Ishan Usain Dangote Karasuwa da Maryam Baba Gana Alhaji Nuciya Wacakal tare da Ado Salatu 10 ga Annabi Rijau, suka ce ya kamata malaman mu na addinin Islama su tsunduma cikin siyasar Najeriya, domin su kaɗai ne za su iya fidda ƙasar mu cikin halin da take ciki, domin duk yadda masa ta ɓaci ta fi kashin shanu.
Afirka gasa ta 34 za a barje gumi a Ivory Coast daga 13 ga watan nan tsakanin ƙasashe 24. Shin Senegal za ta yi kare kofinta ko Ghana za ta ɗauka bayan sama da shekara 40? Yaya batun Super Eagles? Masar ta buga wasan ƙarshe a shekara 2 baya. Kamar tana da kofi biyar. Ivory Coast ce mai masaukin baki. To ko dai wata sabuwar ƙasa ce za ta ɗauka a bana? Waɗanne 'yan wasa ne za su taka rawar gani a babbar gasar ta ta Afirka ta bana?
Da ƙarshe muna addu'ar Allah ya sa su yi amfani da shawararmu domin mu gudu tare mu tsira tare.
Ku kasance da BBC Hausa tare da ni Umar Mika'il da zan kawo muku amsoshin waɗannan batutuwan da ma wasunsu kai tsaye daga Ivory Coast.
Sako daga Babandi Mamman Bande da Ali Sarkin Yaƙin Nima da Tasiu Unguwar Tudu da Ahmadu Mamman Bande suka ce, "Salam biyoyi Hausa, muna kira ga shugaban mulkin sojan Nijar Janar Abdurrahman Tchiani
Za ku iya bibiyar mu a BBC Hausa Facebook da sauran kafafen sada zumunta da kuma ta yanar gizo-gizo a bbchausa.com.
To, don samun ƙarin bayani kan gasar cin kofin nahiyar Afirka, ga Umar Mika'il da labarin wasanni a taƙaice.
ya duba halin kunci da al'ummar Nijar suka shiga sakamakon takunkumin ƙungiyar ECOWAS. Ya kamata ya rage kuɗin man fetur da kuɗin harajin shigo da kayan masarufi ko al'ummar Nijar sa samu sauƙin rayuwa.
Tawagar ƙwallon ƙafar Super Eagles ta Najeriya ta ci karo da tasgaro a shirin tunkarar gasar kofin ƙasashen Afirka ta 2023 bayan ƙasar Gini ta lallasa ta da ci 2-0 a wasan sada zumunta da suka buga.
Allah kawo daidaituwar al'amura a Nijar, amin." Sakonmu na ƙarshe ya fito ne daga Abubakar Ankuri Lakwaja da Bala na Yashi Lakwaja, jihar Kogin Najeriya.
Tun a minti na 14 Aguibou Kamara ya zira ƙwallo a ragar ta Super Eagles kafin daga baya Fasilnet Conte ya ƙara ta biyu bayan dawowa daga hutun rabin lokaci.
Suka ce muna kira ga gwamnatin Najeriya da ta fara bincike tare da sallamar jami'an gwamnati masu shaidar digiri ɗan kwatano, kana ta mai gurbin su da na 'yan cikin gida.
Wasan wanda aka buga a filin wasa na Baniyas da ke haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ka iya zama zakaran gwajin dafi na rawar da tawagar za ta taka a gasar, yayin da magoya baya da 'yan wasan ke yi wa kansu.
To madalla, kafin mu karkare shirin ga labaran duniya ta ƙarshe.
Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sha alwashin ci gaba da yaƙin da ƙasar ke yi da Hamas, yana mai cewa har sai sun yi galaba kafin su dakata, yayin da dakarun ƙasar ke ci gaba da kai hare-hare a yankin Gaza a jajiberin da yaƙin ya cika kwana 100 da barkewa. Wannan sabon yaƙi ya faro ne tun bayan hari da Hamas ta kai a kudancin Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoban bara, wanda ya kasance mafi muni a tarihin ƙasar. Sama da mutum 1,200 harin na Hamas ya halaka, yayin da har-haren martani da Isra'ila ta kai a Gaza ya halaka kusan mutum 24,000, wanda wannan shine kaso ɗaya na adadin al'ummar Falasɗinawa a yankin. Shugabanni daga ƙasashen duniya na ci gaba da yin tsokaci bayan da ɗan takarar jam'iyyar mai mulki ta DPP Lai Ching-te ya lashe zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a ranar Asabar a Taiwan. Jam'iyyar ta DPP na ɗabbaka ƙidar ware kanta daga China da kuma yin watsi da ikirarin da hukumomin Beijing ke yi na mallakar yankin. Cikin wata sanarwa da ofishinta a Taiwan ya fitar, China ta ce nasarar Lai ba za ta sauya alaƙar da ke tsakanin China da Taiwan ba. Sanarwar ta ƙara da cewa sakamakon zaɓen ya nuna cewa nasarar da jam'iyyar ta DPP ta samu bata nuna cewa tana da goyon bayan ɗaukacin al'ummar tsibirin na Taiwan ba. A nashi tsokacin, shugaban Amurka Joe Biden tun gabanin a buɗe rumfunan zaɓe ya yi gargaɗi ga masu ƙoƙarin yin katsalandan a zaɓen. Wani ramin haƙar ma'adinai da mutane ke haƙa ba bisa ƙa'ida ba ya halaka mutum 22 a arewacin Tanzania bayan da ya rufta. Wani babban jami'in gwamnatin ƙasar ne ya bayyana haka a ranar Lahadi bayan ruwan sama da aka tafka, kamar da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito. Lamarin ya faru ne da sanyin safiyar ranar Asabar a yankin da ake kira Simiyu, bayan da wasu mutane masu shekaru 24 zuwa 38 suke haƙar ma'adinai a yankin wanda hukumomi suka haramta yin aiki a wurin.
To masu sauraro, yanzu haka dai Najeriya na can na barje gumi tare da ƙasar Equatorial Guinea, inda kowanne yana da ci 1-1. To da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu, sai kuma an jima da daddare za mu sake dawo da wani sabon shirin idan Allah ya kai mu. Yanzu kan a madadin Mahmud Lalo da ya taimaka shirin ya zo gare ku, sai kuma Fiona da ta ba da umarni, da ma injiniyan mu na yanzu Rob McLean. Daga nan birnin Washington DC, ni Muhammad Hafiz Baballe ke sallama da ku. Assalamu alaikum.